Wasu fusatattun mutane sun banka wani baburin adaidaita sahu wuta wanda ake zargin na wasu masu ƙwacen waya ne a jihar Kano. Lamarin dai ya faru ne a Litinin ɗin nan a kan titin Kabuga zuwa Jami'ar Northwest, inda masu babur ɗin adaidaita sahun suka yi wa wani ƙwacen waya. Sai dai bayan sun tsere da wayar da suka ƙwata ne al'ummar yankin suka kama su tare da ƙone baburin adaidaita sahun. Wasu shaidun gani da ido sun yi mana ƙarin bayanin yadda abin ya faru.
Wannan abu dai da ya zo nan aka faru da suka yi kwacen nan suka biyo wanwai mu, Allah ya yi aka kama mutanen nan aka sa mashin wuta. Yanzu kuma sauran kuma sun gudu, ba a san inda suke ba.
A daidai sau ne suka zo kwatan waya, to kuma aka kama kusan mutum biyu daga ciki, mutum ɗaya gudu. Yanzu aka mutum biyu suna wajen ma'aikata. A daidai sau da gashi nan an kona shi, an masa rugurgu, ko mora babu a jiki. Abinda dai ya to gaskiya dai hukuma ta kama waɗannan mutum biyu, ta tafi da su wannan ta tafi da su ofis ɗinsu. Dan na baya ma ta ishe su izina, ko da na baya za su inda suka ga haka an yi, to na baya za su ta kinkiya, ba za su yi ba.
Eh, abin da ya faru wannan shine a nan sun to tun daga Kabuga sun biyo one way, suna ta yawo akan titi, sun kaɗa ma mutum uku. Aka su tsaya, suka ki tsaya. Shi aka ɗauko kurar ruwa aka tura musu a daidaita sahunsa, ya tuntsira. Da ya tuntsira shine mutane suka kansu, aka daddake su, aka waye nan, aka tafi da su asibiti, aka zo aka janyo a daidaita sahun aka ƙona shi, sannan ma'aikata suka zo wajen. Ƙurmus ta ƙone, ƙurmus a daidaita sahu ta ƙone, sun kawo gudunmawa ma'aikata, su da kansu ma suke kashe wuta wajen.
Sai dai mun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, amma ba mu samu ji daga gare shi ba. Habiba Dalhat Yusuf, Premier Radio.
Premier Radio.